أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara gode wa Allah da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana, ranar Talata, 7 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan 7 miladiyya shekara 2026. Daidai wannan lokaci, lokaci ne da za mu gabatar da karatu cikin littafin da muka saba karatu a ciki, Sharhu Masailil Jahiliya, wanda asalin littafin shine Masailul Jahiliya, wallafan babban malami Sheikh wanda yake Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ta'ala ya masa rahama. Mun saba yin karatun a ranar Lahadi, to Lahadi da Litinin duk ba mu samu dama ba, sai muka ɗaga karatun zuwa yau. Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma yin aiki da duk abin da za mu saurara na gaskiya. Wannan babban malami wanda yake masanin aƙida, masanin tauhidi, Fadilatul Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Al-Fauzan, shi ya sharhi ma wannan littafi na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Karatunmu da muka yi na ƙarshe a cikin wannan littafi, mun yi shi ne ƙarƙashin babi ko kuma matsala ta huɗu, wacce take magana akan taƙalidanci, makauniyar biyayya. Makauniyar biyayya, ya zamanto mabiyi ya riƙi abun bi ido rufe, ya ce duk abin da wannan abun bin nasa ya aikata ko ya faɗa to yana kai. To wannan abu ne da kusan ka iya cewa aƙida ce ta mutanen jahiliya, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo ya saba musu akanta. Cewa akwai wani mutum ɗaya wanda shi ka riƙa, shari'arka take hannunsa, daidansa daidai ne, kuskurensa daidai ne, duk abin da ya umarce ka za ka yi ba tare da ka binciki dalilinsa ba. Wannan wata aƙida ce daga cikin aƙidu manya na kafiran duniya na da da na yanzu, kuma aƙida ce ta mutanen jahiliya. To yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a mas'ala ta biyar, al-mas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar. Mas'ala ta biyar, malam ya bata unwani da cewa al-ihtijaju bima alaihi al-aktharuna duna nazarin ila mustanadihi. Cewa al-ihtijaju, kafa hujja, bima alaihi al-aktharuna, da abin da mutane da yawa suke kai. Kaga mutum ya zo zai yi aiki ko zai yi wani abu, musamman kuma abun nan da ya shafi addini, sai aka ce masa wannan fa a ina ka samo? Sai ya ce dalilinsa shine na ga mutane da yawa ne suna yi. Kafa hujja da abin da mutane masu yawa suke yi, duna nazarin ila mustanadihi, ba tare da an yi dubi zuwa ga majinginan wannan abu ba, ba tare da an yi dubi zuwa ga inganci ko nagartan wannan abu ba. Kawai yawa shine ma'auni. Wannan kuskure ne. Malam a cikin littafinsa da ya wallafa Masailul Jahiliya yake cewa inna min akbari qawa'idihim, yana daga cikin mafi girman ka'idarsu mutanen jahiliya, al-ightiradu bil akthari, shine ruɗuwa da yawa. Ruɗuwa da yawa. Idan dai an samu mutane da yawa suna yin abu, to shikenan, su yanzu ya zama ya ishe su hujja. Malam ya ce wa yahtajjuna bihi ala sihhati shay, kuma sukan ma kafa hujja da yawan akan ingantuwan abu. Wai abu wai idan kaga mutane da yawa suna kai, to wai ya nuna alamun abun daidai ne, ya nuna abun wai ingantacce ne.
Wa yastadilluna ala butulani shay'i, har ma sukan tsaida dalili wai akan wai wani abun shi rushashe ne, ɓatacce ne, bi ghurbatihi, sakamakon abun ya zama baƙo, wa qillati ahlihi, sakamakon mabiya abun suna da ƙaranci. Abu in dai wai ya zama baƙo, ko da akwai dalili a kayi, to su a gunsu tunda bai zo a farko ba, to wannan abu ba gaskiya ba ne, rushashe ne. Hakanan abin da aka samu mabiyansa kaɗan ne, ko da ko suna kan gaskiya, to wannan ƙarancin sun ya mai da abin ya zama to rushashe. Shine malam sai ya ce fa atahum bi dhiddi dhalik, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da kishiyan haka. Annabi sallama ya zo musu da kishiyan haka, ya nuna musu cewa ƙarancin mabiya ba shi ke nuna rashin ingancin abu ba, zuwan abu daga baya ba shi ke nuna cewa abun bashi da inganci ba. Wa awdahahu fi ghairi mawdi'in min alquran, ya kuma yi musu bayani, ya fito musu da matsalar a fili, ba ma a guri kadai guda ɗaya daga cikin Alqur'ani ba, a gurare da yawa Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani, ya nuna yawa a mafiya yawancin lokuta shara ne kawai, yawa ba shine abin lura ba. Gurare da yawa a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan bayani. Malam Fauzan, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, da ya zo sharhin waɗannan layuka guda uku waɗanda suke da matuƙar muhimmanci fahimtar su, wanda sun kai a rubuta su da ruwan zinare, maganan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ta'ala ya masa rahama, cewa yana daga cikin babban ka'idar su shine ruɗuwa da yawa, har sukan iya kafa hujja da cewa wai abu mai inganci ne idan an ga da yawan mutane a kayi. Sukan kafa hujja da cewa wancan ɗaya kishiyansan wai rusasshe ne, sakamakon abun ya zo daga baya, sakamakon mabiya abun suna da ƙaranci. To Annabi sallama sai ya zo ce ai abin da suke kan nan ba haka yake ba, bal kishiyan haka ne ma zai iya zama daidai. To malam da ya zo ce min masailil jahiliyya, yana daga cikin matsala ta jahiliyya, matsalolin jahiliyya, annahum yastadilluna bil aktharina, su ɗin nan suna kafa hujja da yawa, alal haqqi, akan gaskiya. Wai sukan ce wai idan an samu mutane da yawa akan abu, to wannan abun yana nuni zuwa ga gaskiyan abun ne. Wa yastadilluna bil aqallina ala ghairi al haqq, sukan kuma kafa hujja cewa idan kaga mutane kaɗan ne akan abu, to wannan abun ba gaskiya ba ne. Fama kana alaihi al aktharu indahum, abin da mutane da yawa su kasance a kai a wajensu, fa huwa al haqq, to shine gaskiya. Wa ma kana alaihi al aqallu fa huwa ghairu al haqq, amma abin da mutane ‘yan kaɗan ne a kansa, to su a gunsu wannan abun ba gaskiya ba ne. Wannan ƙa'ida ce ta jahiliya. Shi yasa wannan ƙa'idan ta dace da ƙa'ida ta demokaradiyya cewa majority carry the vote, wai wanda suke da yawa su suke da rinjaye. Idan an samu masu yawa, to suke da rinjaye, wanda ba haka ba ne a musulunci. Hadha huwa al-mizanu indahum fi ma'rifati al-haqqi min al-batil. Mala ya ce wannan fa wai shine ma'auni a wajen su a lokacin da suke so su fahimci gaskiya daga barin ƙarya. Idan suna so su bambance wannan abun ƙarya ne daga gaskiya, to wai suka lura da yawa ne. Wa hadha khata'un, mala ya ce wannan kuskure ne, li anna Allah jalla wa ala, saboda Allah mabuwayi maɗaukaki, ya ƙulu, yana faɗi a cikin Alƙur'ani, wa in tuti akthara man fil ardi, Allah yake cewa idan har kai da'a da biyayya ma mutane da yawa wanda suke ban ƙasa, yudillunaka aw yudilluka an sabilillah, yudilluka an sabilillah, za su ɓadda kai daga barin tafarkin Allah subhanahu wataala. In yattabi'una illa dhanna, Allah ce saboda da yawa ba wai wani abu suke bi face zato kawai. Wa inhum illa yakhrusuna, su ɗin nan ba wani abu suke ba face kawai ƙarerayi, ƙarerayi kawai suke sharawa. To shi yasa Allah ya ce in har ka bi waɗanda suke bin zato kuma al'adarsu ita ce ƙarya, to za su ɓadda kai daga barin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a nan gurin Allah ya yabi yawa ne, Ba ya zargi yawa ne, ba yabon yawa yayi ba, ya zargi yawa. In har kai biyayya ma mutane da yawa da suke ban ƙasa, za su ɓadda ka daga barin tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Me yasa? Saboda su ɗin nan abin da suke bi yawanci zato ne, yawanci zace-zace ne, an ce ya ce, zace-zace. Sa'annan kuma abin da suke yi ƙarya kawai suke yi. Suratul An'am. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, har yanzu yana faɗi mai tsarki maɗaukaki Allah kenan subhanahu wa ta'ala, walakin aktharan nasi la ya'lamuna, sai dai da yawan mutane ba su san haka abin yake ba. Suna tambayan Annabi sallama game da abin da shafi tashin alkiyama. To yaushe ne za a yi tashin kiyama? Allah yake gaya musu a ilimin tashin kiyama yana wajensa ne. Allah ba zai bayyana ba sai lokaci yayi. To ƙarshe dai Allah subhanahu wataala yake cewa yawancin su fa suna tambayan ka ne akan wannan abu. To Allah ya ce amma dai su ba sani ba, ba san haƙiƙanin wannan rana yaushe za ta zo ba. To da haka da yawa in ka ce za ka bi yawa ne, to Allah subhanahu wata'ala kusan yakan nuna yawa matsala ne da yawa a cikin gurare a cikin Alƙur'ani. Suratul A'raf Allah ya sake cewa yaqulu wa yaqulu subhanahu wata'ala, malam yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sake faɗi mai tsarki maɗaukaki, wa ma wajadna li aktharihim min ahad. Allah yake cewa da yawa mun jarraba su, ba mu same su da riƙon alƙawari ba, ba mu same su da cika alƙawari ba da yawan su. Wa in wajadna aktharahum lafasiqina. Sabanin haka ma kawai mun samu da yawan su fasikai ne, ba mu samu da yawan su face fasikai. To kaga wanda yake nuna maka cewa da yawa in an ce maka yawa ne akwai matsala. A mafiya yawancin lokuta ko rinjayen lokuta, kaɗan ɗin su ne Allah subhanahu wata'ala yake yabon su. Kada ƙarancin wanda suke kan gaskiya ya sa ka ƙi su, ka ce wai saboda kaɗan ne. A'a, wallahi nasara Allah ya sha ba da ita ma kaɗan. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillahi wallahu ma'as sabirin. Allah ya ce da yawa kaɗan sun rinjaye masu yawa da izinin Allah subhanahu wataala, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Kawai abin da ake buƙata ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ta wajen juriya bisa tafarkin da kake kai na gaskiya, komin ƙarancin adadin wanda suke kan tafarkin. Kada a ce wai yawa ya dame ka. Da yawa yawa matsala ne. A mafiya yawancin lokuta yawa matsala ne. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, da yawan su ba mu samu riƙon alƙawari ta tare da su ba. Wa in wajadna, abin da ma ya faru shine mun samu aktharahum da yawan su la fasiqina, fasikai ne. Suratul A'raf. Ila ghairi zalika, da ma wasu waɗannan ayoyi da suke nuni zuwa ga yawa matsala ne. Fal mizanu laysa huwa al kathratu wal qilla. Da haka kenan ma'auni ba zai zamanto shine yawa ko karanci ba, balil mizanu huwa al haqq, ma'auni kawai shine gaskiya. Faman kana ala al haqq, duk wanda ya kasance akan gaskiya, wa in kana wahidan, ko da shi kadai ne, fa innahu huwa al musibu, wannan shine ya dace. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani game da Annabi Ibrahim cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Me yasa zama al'umma? Saboda baya shirka. Saboda baya shirka, ya riƙe tauhidi. Wannan tauhidi da ya riƙa shi yasa ya mai da shi al'umma guda. Al'umma ce Annabi Ibrahim sakamakon riko da tauhidi da aqidar musulunci. Amma mushrikai duk yawan nan ba su zama al'umma ba, saboda suna kan bata. Wa huwa allazi yajibu liqtida'u bihi, mala ya ce kuma wannan mutum ɗaya da yake kan gaskiyan wanda ya zama a matsayin al'ummar, to fa shine ya zama wajibi a yi kwaikwayo da shi a lokacin da ya kwaikwayo da gaskiya. Wa idza kanat al-kathratu ala batilin fa innahu yajibu rafduha wa adamu al-ightirar biha. Yake cewa a lokacin da yawa ya kasance ɓarna-ɓarna ne, ga nan mutane masu yawa amma kuma sai zama suna kan ɓarna, To fa innahu yajibu rafduha, nan wa zama wajibi kai watsi da su, ka fita harkan su, wa adamu lightirari biha, kuma da rashin ruɗuwa da su. Kada ka ruɗu da yawa, matuƙar ka tabbatar yawan nan suna kan bata. Fal ibratu bil haqq, abun lura kawai shine gaskiya. Walidhalika yaqulu al ulama, saboda haka ne ma malamai suke cewa masu hikima, al haqqu la yu'rafu bir rijal, ba a gane gaskiya da yawan mabiya, da yawan mazaje. Wa inna ma yu'rafu ar-rijalu bil haqq, ana iya gane mazaje ne da gaskiya. Ma'aunin gaskiya ba wai mazaje ba ne, a'a, ma'aunin mazaje ita ce gaskiya. In ana so a san wane ya isa, to shine ya zama mai gaskiya. Ba wai in ana so a san gaskiya to wai a duba wasu waye suke bin ta ba, a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Faman kana ala alhaq, duk wanda ya kasance akan gaskiya, fa huwa alladhi yajibu liqtida'u bihi, wannan shine ya zama wajibi a yi kwaikwayo da shi. Allahu jalla wa ala, domin Allah mabuwayi maɗaukaki, fi ma qassa anil umami, game da abin da ya labarta ya zanta na kissan al'ummai, akhbara, ya ba da labari, annal qillata qad yakununa ala alhaq, cewa kaɗan fa sukan iya kasancewa akan gaskiya. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗi, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Allah yake cewa ba a samu wanda suka yi imani da Annabi Nuhu ba sai ‘yan kaɗan. Kaga shekara 950 ana wa'azi, shekara 1050, amma Allah ce kaɗan ne suka yi imani da shi. Shi kenan sai a ce don baya kan gaskiya ne? A'a, ba haka ba ne. Suratu Hud. Fil hadith, ya zo a hadithin Annabi sallama allazi uridat fihi al-umamu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda aka bijiro da al'ummai ma Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace yayi mafarki an bijiro masa da al'ummai. To ra'an nabiyyu, ay ra'an nabiyya wa ma'ahu ar-rahtu, annabi ya ga wani annabin daga cikin annabawa, mutane ne da ba su kai 10 ba tare da shi. Wan nabiyya, Annabi sallama ya sake ganin wani annabin, wa ma'ahu ar-rajul, mutum ɗaya ne ma tare da shi. War rajulani, wani annabin mutum biyu ne kaɗai suka yi imani da shi. To ka duba, kaga ashe ba wai dan ba wai ba gaskiya suke kai ba, a'a, ba haka ba ne. Wan nabiyya wa laysa ma'ahu ahad, annabi ya ce ya ga wani annabi ma ba ko mutum ɗaya tare da shi. Shi ya ce ba kan gaskiya yake ba? Ina. Falaysat al-ibratu bi kathrati al-ittiba' aw bi kathrati al-atba'i ala al-madhhabi. Da haka ba gaskiya ba abun lura shine wai yawan mabiya ba na wata mazhaba, aw ala al-qawli, ko kuma na wani zance. Ba wai kawai wai abun lura shine wanda suke bin maganan da yawa ba, in ba haka ba ne. Wa innamal ibratu bi kaunihi haqqan aw batilan, abun lura kawai shine maganar gaskiya ce ko kuma ƙarya. In gaskiya ce abi koda ba ta da mabiya, in ƙarya ce a nisance ta koda ko kowa ita yake bi. Fama kana haqqan, abin da ya kasance gaskiya, wa in kana alaihi aqallun nasi, koda ko mutane kaɗan ne a kayi, aw law lam yakun alaihi ahad, kai a ɗauka ma ba kowa ma a kayi kawai, ma dama annahu haqq, matuƙar abin nan gaskiya ne, to yutamassaku bihi, za a yi riko da shi. Fa innahu huwa najah, wannan shine tsira, kawai a yi riko da shi ko da ba kowa a kayi. Yau in wata sunna ta tabbata maka, ko da ba wanda ya aiki da ita, to kai ka yi riko da ita, ka yi aiki da ita. In wata aƙida ta musulunci ta tabbata maka, ko da ba a yi imani da ita ba, kai ka yi imani da wannan aƙida kuma ka yi aiki da ita. Wal batilu la yu'ayyiduhu kathratu nasi abadan. Kaga barna, yawan mutane baya ƙarfafansa har abada. Hadha mizanun, wannan mizani ne, yajibu ay yattakhidhahu almuslimu, wanda ya zama wajibi musulmi ya riko da shi da'iman ma'ahu, kuma ya zamanto a koda yaushe yana tare da shi. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa ba da al-islamu ghariban, musuluncin nan ya fara a matsayin bako, wa sayaudu ghariban kama bada'a, kuma da sannu zai koma bakon nan dai kamar da ya fara. Riwaya ta Imam Muslim. To sai malam ya ce wa zalika hina yakthuru ash-sharru wal fitan wad dalal. Yace hakan zai kasance ne a lokacin da sharri da fitina da kuma ɓata suka yawaita. A lokacin da sharri ya yawaita, masharranta suka yawaita, fitintinu suka yawaita, ɓata suka yawaita, to a lokacin ne musulunci zai zama kamar baƙo. Dan daga zaran ka zo da aƙida ta musulunci, sai a gama cewa kai fitananne ne. Malam ya ce fala yabqa ala alhaqqi illa ghuraba'u minan nasi, ba wanda za su wanzu su ci gaba da zama akan gaskiya sai waɗannan baƙi daga cikin mutane, wa nuzza'u min alqaba'il, da kuma wanda suke suma baƙi ɗin, ko kuma wanda suke ‘yan kwashar daga cikin ƙabilu. Kalmar nuzza tana ɗaukan wanda ya fita daga cikin abu mai yawa ya ware saboda ya zamanto ya tafi akan daidai. To da wanda suka ware ko suka yi hijira don ya zama da su bar saɓon Allah ko su bar cikin mutanen da suke yi ma Allah abokin tarayya, to su ne kaɗai za su rage. Yusbihuna ghuraba fil mujtama'il bashari, za su waye gari sun zama kamar baƙi a cikin taron al'umma. War rasulu sallallahu alaihi wasallama bu'itha, an turo annabi ne, wala alamu kulluhu, a lokacin duniya gabaki ɗaya, ya muju fil kufri wad dalal, yana asalin kaɗawa a cikin kafirci da bata. Lokacin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin duniya tana cikin rawa, tana cikin kaɗawa akan kafirci da kuma bata. Wada annasa, lokacin da ya zo sai ya kirayi mutane, fastajaba lahu ar-rajulu war-rajulani, aka fara sa mutum ɗaya fara amsa masa, aka samu mutane biyu suka amsa, irin su Khadijatu, Allah ya ƙara mata yadda, ita fara amsawa, irin su Sayyidina Abubakar, irin su Sayyidina Ali, aka sami suka fara amsawa, ila an takatharu, har suka yawaita, suka yi yawa. Wa kanat quraishun, Quraishawa sun kasance, wa kanatil jaziratu kulluha, a lokacin yankin Larabawa gabaki ɗaya sun kasance, wa kana al'alamu kulluhu, a lokacin da duniya duk su kasance ala dalali, duk suna kan bata, da Quraishawa da yankin Larabawa da ma duniyar gabaki ɗaya a lokacin suna kan bata. War rasulu sallallahu alaihi wasallam wahdahu yaɗu an-nas, shi kadai ya zo ya fara kiran mutane. Ka duba fa, duk duniya ana kan bata, ya zo ya fara kira, bai duba wai yawan su ba, a'a, gaskiyan da ke kanta kawai ya duba. Ma yau abun takaici, abun bakin ciki, a masallaci ne fa zaka samu a unguwanku ga barna ana yi, amma idan ka duba kaga cewa da yawa ba wanda suke bin tafarkin ka ba ne ba, sai ka ji tsoro, ba za ka iya tashi kai nasiha ba. Ai nasiha da za ka yi ai bil hikma aka ce, wal mau'izatil hasana, da hikima da kyakkyawan wa'azi. Ba ka tashi ka kafirta su ga baki ɗaya, ko ka bar da su ga baki ɗaya, ko ka fasaka su ga baki ɗaya ba. A'a, ba haka ake yi ba. Ka tashi ka yi nasiha, ka jawo hankula, ka yi bayani, bayani bisa hujja da dalili, ba bisa kwatance da kuma zato ba. Idan kai haka, karɓa na Allah ne, Allah shi ne sa a karɓa. Ko da ba a karɓa ba, kai ka sauke nauyi. Annabi sallama lokacin da ya zo, duk da yawan mutanen nan bai sa ya ji faɗuwan gaba ko kuma sanyin gwiwa ko kuma sarewan azama ba, bai ji ba, ha kawai ya fara kira. Tunda Allah ce masa fasda' bima tu'mar. Wallazina taba'uhu qalilun bin nisbati lil alam, wanda suka bi annabi sallama kaɗan ne idan ka kwatanta da mutanen duniya. Ko yanzu ka kwatanta, musulman su nawa ne? Ba su ci biliyan 2 zuwa 3 ba a duniyan gabaki ɗaya. A lokacin da al'umman duniya sun kai biliyan 8 zuwa 9, musulman ba su ci biliyan 3 ba. Kaga an kwatanta, ai kaga musulman ba su da yawa. Fal ibratu laysat bil kathra, don haka abun lura ba yawa ba ne. Al ibratu bis sawabi wa isabati al haqqi, abun lura kawai shine daidai da kuma dacewa akan daidai da gaskiya. Na'am. Idza kanat al kathratu ala sawabi hadha ala sawabin fa hadha tayyib. Idan ya zamanto yawa sun kasance akan daidai, to wannan abu ne mai kyau. A samu ga sunan da yawa kuma suna kan gaskiya, to kaga nurun ala nurin kenan, haske bisa haske. Walakin sunnatullahi jalla wa ala, sunnatullahi, sunnar Allah, tsarin Allah mabuwayi maɗaukaki, Annal kathrata takunu ala al-batil. Yawanci idan kaga yawa, to sukan kasance ne akan barna. Yawanci, ba a ce a kore yaushe ba. Kamar yadda Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minina. Mutane duk yanda kake kwaɗayi, ya ce wallahi ba za su kawo kan shiriya ba ko da ko kayi kwaɗayin haka. Wallahi mutane ba su kasance da yawansu za su shiryu ba ko da ko kayi kwaɗayin haka. Suratu Yusuf, Allah sake cewa in tuti akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah, inda da kai biyayya da da'a ma da yawa daga cikin wanda suke ban ƙasa, sai sun ɓadda kai daga tafarkin Allah. A dunkule, wannan babi yana gaya mana cewa ba hujja ba ne kafa dalili da yawa da yawan mabiya. A'a, ba shi yake nuna cewa wannan shine daidai ba. Abin da yake nuna wannan daidai ne shine kawai kasantuwar abun akan gaskiya da kuma bisa hujja, hujjar nan ingantacce da kuma wanda ya dace da muhalli. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya raba mu da ruɗuwa da yawa, ya zama da kuma wannan ruɗuwa da yawan har ya raba mu da gaskiya. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala mu da gafara. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.